Rahmatullahi wa barakatuh.
Ina farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya da fuskokinmu a wannan babban masallaci na Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda.
Amin.
Wanda yake a nan headquarter ta ƙungiyar Izala ta Najeriya baki ɗaya, wacce take nan anguwar Utako, babban birnin tarayya Abuja. Ba don komai ba sai saboda gabatar da lacca ta musamman domin haskawa da tocila mai cin batir takwas, domin 'yan uwa su ƙara gane addininsu. Ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka. Kamar da kuke gani, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, Fadilatu Sheikh Imam a Dr. Abdullahi Bala Lau, da kansa ya ba da umarnin shirya wannan lacca a cikin gaugawa. Ni ma na san da ita a sallar Juma'a ne.
Allahu akbar.
Kuma shugaba ya ba da umarni. Umarnin shugaba wajibi ne a yi biyayya matuƙar bai saba wa umarnin Allah da manzansa ba. To ina addu'a wannan taro Allah ya sa masa albarka. Lakcar mu ta yau tana da take. Taken lakcar mu ta yau shine an fake da guzuma domin a harbi karsana.
Allahu akbar.
Allah ta'ala ya sa mu dace.
Amin.
Na'am. Me nake nufi da an fake da guzuma domin a harbi karsana? Shine an fake da sunan zanga-zanga don a ci mutuncin malamai.
Allahu akbar.
Don a ci mutuncin malamai na addini. Amma sai aka fake da sunan me?
Zanga-zanga.
Da sunan zanga-zanga. Wanda in ka kalli matsalar sai ka ga ƙarya ne, ba zanga-zanga ce matsalar masu zagin malaman ba. Menene matsalar? Za ku gane matsala a yau in Allah ya yarda.
Allahu akbar.
Wato duk wanda yake bin kafofin sadarwa zai ga yadda aka zuga matasa da jahilai wajen zagi da cin zarafin manyan maluma. Babban malami na addinin Musulunci da ya sama da shekara 30 yana binciken addini, yana karantar da mutane, sai a saya wa yaro data daga ɗakinsa ya zazzagi malamin, ya ci zarafin malamin, ya ci mutuncin malamin, kuma a samu waɗanda za su masa tafi su yaba. Na daɗe da faɗa muku wannan abun zai zo. Mun yi taro a Katsina, mun yi wa'azi. Na faɗa muku daga wannan lokaci an ɗauki matakin sai an zubar da mutuncin malamai a Najeriya. Ba wasu ne ba kuma, wasu daga cikin gurɓatattun 'yan siyasa ne waɗanda suke ganin za su cimma burinsu na siyasa ta kowace hanya. Amma idan kuka lura da malaman da ake zagi, malaman sunna ne. Ƙarya nake?
Gaskiya ne.
Ƙaddara malanta laifi ne, malaman bid'a sun shiga cikin laifin ko su shiga cikin laifin ba? Amma duk wanda za ku ga an haska an zaga, malamin ne?
Sunna.
Malamin sunna ne. Wannan zai nuna maka cewa waɗanda suka karɓi zigar suke yin amfani da wannan, idan ka bibiya masu gaba dama da malaman sunna ne. Sai aka ɗora su a daidai wata gaba da aka fake da buƙatar al'umma. Shugaba ga nan zaune shaida ne. Tun a baya wasu daga cikin 'yan siyasar ba su ɓoye mana ba, sun fito baki da baki sun faɗa, sun ce wallahi ba za mu yafe muku ba, sai mun rama, sai mun zubar da mutuncin ku yadda za ta kai malami yana bin hanya ana jifa shi. Na ce in Allah da har a hura ƙaho Allah ba zai gwada maka wannan ranar ba. Ya ce ba yadda za a yi harkar ku ta malanta mu ba mu je mun shiga ba, ko kuma ku shigo mana cikin harkar siyasa wacce ta mu ci, ita muka iya, ita muka sani, ita ce harkar abincinmu. Alhali mu ba mu je mu muku katsalandan a harkar malanta ba, ku tsaya a malantar ku, ku bar mu mu shagalin mu a siyasa. Kuka gitta mana, To duk ta'addancin da muka shirya aka buga, kar ku ga laifin mu. Sai ke cewa yanzu kun gina masallacin Juma'a za ku naɗa ni liman? Muka ce ba za mu baka liman ba. Ya ce a nan kai ba ce ban iya ba ko za a ko suratul Fatiha. Muka ce duk kariya ce wato ba za ku naɗa ni liman ba dan ba a layin siya layin malanta nake ba. To da kuka san ba zan zo layin malanta ku bani limancin Juma'a ba, to mu kowa za mu yadda ku ta'asiri a harkar siyasa, ya zama a siyasa ma ku ne king makers, kuke faɗa wa talakawan da za su zaɓa. Ba za mu yarda da wannan ba. Kuma duk abin da za mu iya yi, za mu iya yi. Kamfen ne da an daɗe ana yin shi, kuma na daɗe ni ina yin magana. Mun yi taro a Maiduguri ga shugaba, ranar na gabatar da lecture akan daraja da girman maluma a musulunci. Sai da na maimaita wannan, na ce ku yi hattara, an ɗauko kamfen na ya za a zubar da mutuncin malamai kuma da gangan. Idan ka ce misali zanga-zanga ce, sun zagi malamai saboda za su zanga-zanga, malamai sun fito sun ce kana zanga-zanga. Zan tambaye ku tsakaninku da Allah, tun da aka fara wannan maganar zanga-zangar, Kabiru Gombe ya taɓa magana a kanta? Ba ku an samu ba. Akwai wanda ya taɓa ganin wani clip ko wani cassette ko wani abu da ya ji Kabiru Gombe ya ce kar ku fita zanga-zanga? Akwai wanda ba a zage ni sama da sau 100 ba? Idan matsalar da wanda ya ce kar a fita ne, to ni ban yi magana ba, don me aka zage ni? Tun da aka fara wannan zanga-zanga ban taɓa magana kanta ba. Me yasa? Saboda lokacin da zai yi magana bai yi ba, yanzu kuma lokacin ya yi. Me yasa lokacin bai yi ba? Ba zan yi magana kan abin da ban sani ba. Suwa suka shirya zanga-zangar? Daga ina aka kullo ta? Me aka kunshe a ciki? Daga ina ta zo? Suwa suka tsara? Ya ake suka tsara? Me ake so a cimma? Ban sani ba. Sai na zo na ce daidai ne ko kuskure ne. Ina iya yin kuskure in ce ba daidai ba ne, ƙarshe kuma ya zama alheri ne a ciki, ban sani ba. Ko kuma in ce daidai ne ya zama akwai sharri a ciki da ban sani ba. Sai na zo na sake ne sabuwar tuka da warwara. Wannan yasa na aiki da maganar Qur'ani, wala taqafu.
ولا تقف ما ليس لك به علم. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
To ni da ban yi magana ba, wanda ma suka ce kana zanga-zangan kami a zage su sau ɗaya za a zage sau 50. Wanda ya nuna matsalar shi ne an ce kana zanga-zanga. Kun gane karatu? Eh, ashe wata shegantaka ce. Ashe laifin ba maganar zanga-zanga ba ce, akwai abin da ake jin haushi ne a kansa, ba maganar zanga-zanga da za a yi ba ne. Na biyu, idan zanga-zanga ce masu surutun nan ba su so a hana, suke so su yi, me ya alaƙar zanga-zanga su da ƙulla mana sharri? Ko an samu? In damuwar su zanga-zanga ne, me ya alaƙar zanga-zanga da sai an ƙulla min sharri ban ji ba ban gani ba? Ni ne Tinubu? Ba ku an samu ba. Ni ne Kashin? To don me sai an ƙulla min sharri saboda ana so a zanga-zanga? Ni za a yi wa? Ni na janye tallafin man fetur? Ba ku an samu ba. Ni na sa masara ta tsada? To menene laifina? Inda matsalar ka zanga-zanga ce, me yasa na ce an kula sharri? Ba lokacin da zan tsaya in lissafa muku. In an mana sharri ba ma wani yawa, amma dan ku gane karatu akwai buƙata a ɗan haska muku ku gane karatu. Ba da haka ba har a hura ƙaho ba za mu magana kai ba. Saboda daga sanda ka zo sharri za ka mana, mu daga ranar muka gane kai ka mun gama da kai, ba dan Allah kake ba, kai ka mun gama da kai. Mun san in Allah ne ke ba da nasara, Allah ba zai taɓa baka nasara akan mu ba. Abinda Allah ya faɗa mana cewa nasara a hannunsa take, kuma ba masu sharri da ƙage da ƙazafi yake bayarwa. Daga nan da muka ga yanzu ka dawo, wai ya za ka bata mu da sharri da ƙazafi? Wallahi sai mu da mu ce wanda mun gama da shi, mun masa one bullet seven die.
Amma daga sanda muka gane gaskiya kake so, kuskuren mu kake so ka gano ka gaya mana, to dole mu saurare ka a cikin tawali'u. Me yasa na faɗi wannan magana? Mun taru a nan Abuja saboda gwamnatin tarayya, mun samu labarin ta sa hannu akan Samoa Agreement. Mun nemi lauyoyi, shugaba da kansa ya yi kwamiti na lauyoyi da ƙwararru akan a masa nazarin wannan agreement kamin ya san wani mataki za a ɗauka. Ƙungiyar Supreme Council suka kira ni, suka ce faɗa wa shugaba ga taro da ake so a kira na maluma akan wannan matsala. Shugaba ya ce duk program ɗin mu a dakatar sai an ga ƙarshen wannan. Malami wajen 130 suka taru a nan Abuja. Muka je muka zauna, farfeso akwai sama da guda 10 a ciki, har farfeson law akwai a ciki, ba farfesa na addini kawai ba, da katira ban san iyakarsu ba, manyan shehunan malamai ban san iyakarsu ba. Haka aka kashe dare har wajen ƙarfe 2 na dare ana zafin kai, sannan aka ce a je a tinkari gwamnati. Ina daga cikin waɗanda suka fi kowa yin bayani mai zafi a taron. Shugaba ya ce wannan gwamnati muna santa, muna ƙaunata, idan da gaske ne muna santa, to dole mu fi kowa gaya mata gaskiya, ba mu yarda ba kuma ba za mu taɓa amincewa ba. Shugaba haka aka faɗa wajen taro, ya ce kuma dole mu je mu gaya mata gaskiya. Haka aka tashi aka je aka zauna da su, kai ka ɗauka dambe za a yi. Nan take sai ga sanarwa an fitar, ga maluma can Tinubu ya tara su a Abuja, an raba musu kuɗi domin su koma jihohi su hana zanga-zanga. A rubuce. Wawaye cikin al'umma suka ce haba, to ai ko biri yayi kama da mutum. Dan di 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 di. Saura kira mana shashasha. Shi dan Najeriya in kana so ka gama da imanin shi, ce masa akwai kuɗi a magana. Da ka ce masa akwai kuɗi, ka gama da imanin shi. Saboda shi abin da ya ɗauka ya zo bauta wa kuɗi ne a duniya. Yadda yake kallon kuɗi ya ɗauka ko haka yake kallon su. Da Allah wannan sharri ne aka yi maluma kuma sharri ne aka yi su ba? Kwanan nan muna ƙasa mai tsarki kamin mu dawo daga Saudiya. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Abdullahi Umar Ganduje, surukarsa Allah ya mata rasuwa, Hajiya Asiya, mahaifiyar matarsa, uwar gidansa, Hajiya Hafsa. Bayan mun sauko, shugaba ce mu je mu mishi ta'aziyya. Wannan mutum ya tashi da Allah yawa Sheikh Abubakar Giro Argungu, Allah ka gafarta mana Abubakar Giro. Da Allah ya masa rasuwa, ya tashi da jama'arsa gaba ɗaya, ya tafi har Argungu can cikin jihar Kebbi, ya shiga har gidan Malam Abubakar Giro, ya mana ta'aziyya, ya yi matan Malam Abubakar Giro ta'aziyya, ya yi wa 'ya'yan Malam Abubakar Giro ta'aziyya. Da Allah wannan sai surukarsa ta mutu, ya kamata ya masa ta'aziyya ko bai kamata masa ta'aziyya ba? Muka tashi da maluma, duk malamin da muka gani ma kama shi ake a ranar, har da daraktar agaji. Muka je aka masa ta'aziyya kamar da yake ta'aziyya ta musulunci. Sai aka ɗauko hoton ta'aziyyar, amma aka cire magana yadda ba za ka ji me ake faɗa ba. Wani dai yana surutu yana cewa kun gan su makwaɗaita sun zo domin su karɓi kuɗin da aka ce za a ba su na su hana zanga-zanga a Najeriya. To karɓar kuɗin ne suka zo. Ga adaban ba zaune da kimin sai haka ana ko gama na ku wannan ba ka na rama. Karɓar kuɗi muka je ko ta'aziyya? Ta'aziyya. Yanzu wannan zanga-zanga ce damuwarsa tsakanin ku da Allah nake son tambaye ki. Ko damuwarsa mutuncin mu ya za a yanzu ne? To sai ya ka ce ai jam'iyyar Tinubu ne, tun kuka je wajen ta duk abin da ya jawo muku ko kuka jawo kanku.
Kuma ku kuka kai kanku. Mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, lokacin da Allah ya mahaifiya ta rasuwa, ya ɗebo tawagarsa gaba ɗaya zo har nan ofis ya mana ta'aziyya. Shugaba, haka ne? Da Allah ya yi Malam Abubakar Giro rasuwa, ya ɗebo tawagarsa har da Abba Gida Gida, gwamnan jihar Kano na yanzu, har da gwamna a cikin tawagar. Ya taso sake zuwa har ofis nan ya mana me? Ya mana ta'aziyya. A wajen ta'aziyyar nake nuna masa Sheikh Ismail Mangu, yanzu muka sallah da shi ya tashi. Nake cewa Madugu, Sheikh Ismail Mangu Allah ya sa masa ƙaunarka. Yace wallahi na sani, Malam Kabiru. Sai aka sake ɗauko wannan hoton shi ba, sai aka sake sakawa, aka ce ka ga makwaɗaita kullum ba su da aiki banda suna gidan gwamnati wajen 'yan siyasa da neman kuɗi. Ba fa gidan shi muka je ba, ina ya zo? Ofishin mu ya zo. Da ana barin tambaye ku, yanzu wannan matsalar tsadar rayuwa da zanga-zanga ce a gaban shi ko mutuncin mu ne a gaban shi? Wannan zagin da ake da malamai maganar banza ne, ba zanga-zanga ba ne. Su waɗanda suka shirya sun san me yasa suka shirya, kuma ga mu ga su ga Allah. Idan Allah ke ba da nasara za su gani. Ya Allah, duk wanda ya sa haƙƙi Allah ka ƙara jarraba su da sabbin kuma Allah kada ka bashi. Allah kai frustrated da political ambition nashi. Allah har mulkin matarsa Allah ka hana shi, don matar ta take control din matsiyaci. Ana gamawa da wannan, akwai atisaye da muke da 'yan agaji shekara-shekara ƙarƙashin majalisar agaji ta ƙasa. An yi a Gombe ko an yi a nan Abuja, an yi a Kebbi, an yi a Niger, an yi a Kano, daga wannan jiha zuwa wannan jiha, saboda mu ƙarfafa musu gwiwa. Idan za a atisaye, shugaba yakan sa duka maluma mu fito a taho tare da su. Za mu je mu ma a sa T-shirt a fita gudu da yan agaji, kowa an sa wannan agaji da T-shirt a fita jogging da facing cap, ana kabbara. Ran da muka ratsa Kano, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana suka ce ba su san Izala ta tsaya da kafafunta ba sai a ranar. Sai aka ɗauko hoton atisaye da aka yi na jihar Kebbi, ga shugaba a gaba ya haka da hannu yana kabbara, ga ni na yi haka yana kabbara. Sai aka ce kun ga Kabiru Gombe da Sheikh Bala Lau lokacin da suka jagoranta aka yi wa Goodluck zanga-zanga, amma yanzu matsiyata sun zo saboda an ba su kuɗi sun ce zanga-zanga haramun ce. Da Allah, wannan zanga-zanga ce matsalarsa ko mu ne matsalarsa? Allah ya sa mu ta zama maka matsala har ka da duniya. Kar Allah ya bari mu baka ka zauna lafiya. Ba wannan ba, kwanaki sanda aka samu rigima tsakanin Nijar da ECOWAS, ko ya zama shugaban Najeriya shine shugaban ECOWAS. Kenan duk abin da aka yi wa Nijar, waye mata? Najeriya. Makwabtanmu muna zaune zaman musulunci sama da shekara 200, auratayya da kasuwanci, dama can al'umma ɗaya ce. Muka ga za a kawo abin da zai haifar da gaba tsakaninmu da ba a san da jikoki za ta kare ba. Shugaba ce ba zai yiwu ba. Aka kira maluma, mu je mu samu shugaban ƙasa. Muka je muka same shi, ya ce duk matakin da zan ɗauka na ɗauka, sojojin da suka yi juyin mulki sun ƙi su yadda, na tura sarkin musulmi ba su saurare shi ba, na tura tsohon shugaban ƙasa Janar Abdulsalam ba saurare shi ba, wa ya kai waɗannan a Najeriya? Shugaba ce duk da haka ka ba mu dama mu je, albarkar addini, mu Qur'ani za mu karanta musu, aya da hadisi. Tinubu ya ce na ba ku dama ku ci.
Da aka gaya musu ga maluma suna zuwa, daga inda jirgin mu zai sauka, red carpet da ake shimfiɗa wa shugabannin ƙasashe, shi Tchiani ya sa aka shimfiɗa mana tun daga wurin har zuwa VIP reception nasu. Ya turo prime minister da ministoci guda huɗu su zo su tare mu. Maluman nan ba wanda bai masa wa'azi ba, ruwan aya ake da hadisai ta kowane gefe. Sai gashi ya amince a yi sulhu, a dakatar da yaƙi. Kun san me ya faru? Waɗannan mutanen ɗin ba wasu ba, sai suka ɗauko wancan hoton, suka ce, to kun ga maluman nan 'yan ta'adda makwaɗaita malaman gwamnati sun je har Nijar don warware matsalar Nijar, amma ga yunwa tana kashe 'yan Najeriya, ga rashin tsaro, ga waye-waye, sun ƙi su je su gaya wa Tinubu gaskiya su mashi wa'azi, amma don neman kuɗi sun tafi Nijar. Sun ƙi su je su ce ni wa'azi. Muka zauna muka ce wayan na fa maganar tasu duk da suka ne fa akwai gaskiya kaɗan a ciki. Mu haƙura da suka, mu ɗauki gaskiya. Sun faɗakar da mu wani abu, akwai buƙatar mu je mu ga Tinubu a gaya mashi gaskiya. Nan take shugaba ce maluma suna son su ga shugaban ƙasa. Ya yi magana da Mele Kyari, ya ce ka gaya wa shugaban ƙasa. Allah ka saka wa Mele Kyari da alkhairi. Ya ce daga nan in na tashi yanzu ko gidana ba zan je ba, zan je in gaya mashi. Ya sake ɗauka ta muka je ofishin National Security Advisor Nuhu Ribadu, ya sake gaya masa fa muna so mu ga shugaban ƙasa kuma da gaggawa. Ya ce ni ma daga nan, ya ce kuma mun faɗa wa Mele Kyari. Ya ce to kun kyauta, kun faɗa wanda zai gan shi da wuri. Ni ma daga nan duk abin da zan yanke zan yanke a yau sai na je na gan shi na gaya mashi. Bayan sun masa magana, aka duba zai tafi kaza, zai tafi kaza, zai tafi kaza. Ƙarshe jiya aka ce an ba maluma dama su je su gaishe. Haka muka haɗu daga ko'ina Najeriya, maluman suka zo. Shugaba ya jagorance mu, muka je aka zauna da shugaban ƙasa. Na rantse da girman Ubangiji, wallazi rafa'a samawati bi ghairi amadin tarawnaha, na rantse da Ubangijin da ya ɗaga sama ba tare da turaku ba, ban taɓa ganin shugaba ana gaya masa maganar gaskiya ba tare da aka da me yake so me bai so ba, wallahi kamar jiya. Wallahi shugaba yana dab da shugaban ƙasa, daga mataimakin shugaba sai shi, magana yake yana haka, za ka ɗauka da shi shugaban ƙasa zai. Sheikh Abdulrahman, Chief Missioner na Ansaruddin, ga Yarabanci ya ƙin Yarabanci, ya rinka Turanci, duk saƙon da ya kamata ya zazzago. Farfesa Salisu Shehu ya karɓa. Haka maluman nan duk abin da ka sani matsalar ɗan Najeriya ba wanda su gaya mashi ba. Za ka ɗauka duniya za ta tashi. Mun je da tsammanin za mu yi minti 30, sai da muka wajen awa 3. Shugaban ƙasa yana zaune ya natsu yana saurara, bai yadda a yanke kowa ba. Bayan mun gama ya ce tun da aka gaya min abin da zai kawo ku, na ce bari in tattaro jami'an da su na ɗora wannan amanar su ji abin da za ku gaya min da kunnen su su ma, sannan su yi muku bayanin wani mataki za su ɗauka, sannan kamin mai magana. Ya ce ga mataimakin shugaban ƙasa na zaune. Harkar economy na Najeriya ƙarƙashin ofishin wa take? Mataimakin shugaban ƙasa. Ga ministan finance, ministan kuɗi na Najeriya, shi ma an kira shi, ga shi a zaune. Ga ministan budget, shi ma an kira shi. Duk harkar tattalin arziki da tashin farashi da saukarsa da tsadar dala da waye, an kawo waɗanda za su yi magana ko ba kawo waɗanda za su yi magana ba? Abin da ya shafi tsaro, ya kira National Security Advisor Nuhu Ribadu, ya zo yana zaune a wurin. Ni da na ga irin shigar da ya Nuhu Ribadu jiya, ya sako su baƙaƙen kaya, na ɗauka da gori masa bisa fara zai wuce. Kai da ka gani ka san ba sassauci.
Ya kira shugaban gwamnoni, Governors Forum gaba ɗaya,